Ka rage wannan kaɗai za ka rage fa, duk ka rabu da waɗancan. Yawwa, waɗannan dai kaɗai za ka rage mana. Nam inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du. Yau muna 19 ga watan Rabi'u Thani, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 3 ga watan 11 shekara ta 2023. Muna cikin littafin As-Sahihul Musnad min Fadail Sahaba. Za mu tashi falalar ko fadl Salimin ko maula Abi Hudhaifata. Falalar Salimu, bararren bawan Abi Hudhaifa ne. Malam ya ce huwa Salimun maula Abi Hudhaifata bin Utbata bin Rabi'ata bin Abd Shamsin, ahad as-sabiqin al-awwalina. Yana ɗaya daga cikin wanda suka riga kowa shiga musulunci, irin na farko farkon nan. Mutumin Maka ne, shi ma hijira yayi. Ahad as-sabiqin al-awwalina, mutumin Madina ne. Huwa Salimu maula, bararren bawa ake nufi, bawansa ne yan tahi, to shikenan ya zama maula, maula Abi Hudhaifa. Qala al-Imam al-Bukhari, Imam al-Bukhari rahimahullahu ya ce: حدثنا إبراهيم بن المنذر قال حدثنا أنس بن عياض عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر، دقي ابن عمر قال يتي: لما قدم المهاجرون الأولون الأصبة، lokacin da muhajirai na farko suka zo wani guri da ake ce ma Usubata. Gashi nan malam ya ce mawdi'un bi Quba'in, kaji ko wani guri ne a nan Quba yake, sunan gurin kenan Usubata. Ana ganewa? Qabala maqdami Rasulillah, kafin Annabi fa ya zo, farko farko da suka zo, an gane, kaga su suka fara, kaga sabon annabi su suka fara yin hijira kafin Annabi ya zo. Tunda ya gaya musu yanzu an nuna min gurin hijirar ku Madina ce, shikenan aka ta zukewa, ana ta zazzarewa, ana ta tafiya, ana ta tafiya. To farkon zuwan su ɗin nan malam, qabala maqdami Rasulillah, kafin Annabi ya zo, kana ya ummuhum Salimu. Kaje Salimu ne yake limanta su. Ai malam, falala kenan malam. Maula Abi Hudhaifa, bararren bawan Abi Hudhaifa, wa kana aksarahum qur'anan, saboda ya fi su yawan hadda, sai yasa yake limantar mutanen wajen. Duk muhajirin da ya zo ya sauka a wannan gurin, shi yake musulmanci. Wannan falalan malam, wato Qur'ani ne malam, daraja ce ta ƙarshe. Duk kankantar sa in ya fi ku hadda Alqur'ani, shi zai gabata, shi zai rinka muku ainihin sallah. Shine a wata ruwa yake cewa wa fihim, gashi can, gashi can a cikin ƙasa yake cewa kana Salimu, a wani lafazin na Imamul Buhari, kana Salimu maula Abi Huzaifata ya ummul muhajirin al-awwalina. Kaji ba, yane wa muhajiran farko wa sahabin nabiyyi, da sahabban Annabi, fi masjid Quba, a masallacin Quba yana limanta su. Wa fihim Abubakar, a cikin sahabbai sai na Abubakar, kaji fa, wa Umar da Umar, wa Abu Salamata, wa Zaidun, wa Amir bin Rabi'a. Malam, falala kenan a ce har ka zama kana limanta sirri na Abubakar. Ina fata an gane wannan, ana nufin ya ci gaba da limanta su ne, ba ana nufin tun kafin sai na Abubakar ya zo ba. Kaga ai sana Abubakar bai zo ba, ba tare suka zo da Annabi ba shi sai na Abubakar. Ana nufin tun tala-tala yana limanta su, har da sai na Abubakar suka zo da Umar ma shin sa zuwa Quba, shine limamin masallacin Quba, kuma su bi shi sallah. Malam, shine falalafa. An gane Qur'ani ka Allah kai sire mana Qur'ani, Allah ya mana albarka, Allah ya kwarara mana albarka Alqur'ani. Alqur'ani yana da albarka. Akwai wani littafi sunansa Barakatul Qur'an, ya kawo albarkar Qur'ani. Malam, ku zage dan zai koyi Qur'ani, kuma kullum zamci tilawarsa. An gane ko? Mutum ba zai ta gayyara ba, wallahi ba zai ta gayyara ba, duniya lahira kuma zai albarka. Ga gare gashi ne ba maula, an ce ma maula bawa, amma yana jan ƴaƴaye sallah, shine fa mahallin karatun. Maula bararren bawa, amma albarkar Qur'ani ya ja sayyidina Abubakar so Umar. Allah, ana ganewa, shine falalar. حدثنا محمد بن بشار قال الإمام البخاري حدثنا محمد بن بشار حدثنا غندر حدثنا شعبة عن عمرو عن إبراهيم عن مسروق عن عبد الله بن عمرو، daga Abdullahi dan Amru radiyallahu anhuma ya ce sami'tu nabiyya, na ji annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kula yana cewa istaqri'ul qur'ana min arba'atin. Malan gafa lalafa, ku je ku koyi qur'ani daga mutum huɗu. Istaqri'u ne ma ka koya, ku je ku koyi alqur'ani daga mutum huɗu. Min ibn mas'udin, daga Abdullahi dan Mas'ud, malam har yanzu da kira'arsa. Wa Salimi, ga mahallin karatun, da Salimu maula Abi Huzaifata, bararran ba Abi Huzaifa, malam agar ne kenan, mahiru ne ko ya kai ƙarshe a Qur'ani. Allah ya yassare ma Qur'ani, hadda annabi zai ce a nemi karatun Qur'ani a wajen su. Wa Ubayyin, da Ubayyu bin Ka'ab ma mahaddacin Qur'ani ne, tun a zamanin annabi suka haddace Qur'ani, ana saukarwa suna kiyayewa, ana gama saukarwa sun haddace. Wa Mu'az bin Jabalin, da Mu'az dan Jabalin. Allah ana ganewa ko? Waɗannan mutum hudun annabi ya ce a je a koyi Qur'ani a wajen su, har yanzu da kira'arsa ana koyon kira'arsu, masana Qur'ani ne, Allah ya musu lamana. Malam falala a ce a koyi Qur'ani a wajenka, annabi ya faɗa, ai malam ya kai ɗaukaka malam. Qala al Hakim rahimahullahu fil Mustadraki, ga wata falalar. حدثنا أبو بكر بن إسحاق أخبرنا بشر بن موسى حدثنا عبد الله بن يزيد المقري حدثنا حيوة بن شريح أخبرني أبو صخر أن زيد بن أسلم حدثه عن أبيه عن عمر، دقى سيدنا عمر رضي الله عنه، أنه قال لأصحابه، سيدنا عمر ya faɗa ga sahabbansa, ana zaune, ya faɗa ga ɗalibansa, ga sahabbansa, tamannau, kowa ya buri, tamannau buri, kowa ya burin alheri, yayi buri. Wa qala ba'dhum, sai wani ya ce daga cikinsu, atamanna, ni ina burin, law anna hadhihi dara, ina ma gidan nan da muke zaune yanzu, a cikin gidan nan a ce gidan nan mamalu'atun zahaba. Ashe ya halatta irin wannan burin, ina ma ɗakin nan da muke ciki yanzu a ce cike yake da zinare. Ya halatta irin wannan burin, cike yake da zinare, unfiquhu, amma fa kaji burin, in bayar da shi, in ciyar da shi fi sabilillahi, a tabarkin Allah, wa atasaddaqu, duk sadaka da shi. Malam kaji burin, ba ce ina ma ɗakin nan cike yake da kuɗi ba in fanta ma wadaka. A ba wannan buri ne na duniya, haramun ne. An gane, buri na alheri babu laifi. Ina ma gidan nan, ɗakin nan cike yake da zinare, ba zinare, in ɗauka in ta bayarwa in za fita yaƙi fi sabilillah, in kuma ta yin sadaka da shi, alheri ne malam. Wannan burin Allah ya an kaddara sai a baka lada, buri ne na alheri. Sun maƙala Umaru, sun maƙala wa ƙala rajulu, sai wani mutum ya ƙara faɗe ya ce a tamanna, ni kuma na yi burin, an gane, lau annaha, ina ma wannan ɗakin, mamalu'atun, ainihin zabarjadan wa jauharan, ina ma cike take da zabarjad, nau'i ne na zinare, da jauhari, da jauhar, da a ruwa ake samun su in an yi nutso. Ni ma umfa umfiquhu, in ciyar da shi fi sabilillahi, a tafarkin Allah, wa ta saddaqu, rinka sadaka. Sun maƙala Umar, sai na Umar ya ce tamanno dai, ku ƙara buri ko ne da riya amiral muminin, mun ƙare burin mu ya ƙare. Kaji malam ba su da dogon, duk burin su na alheri ne, duk burin su na alheri ne malam. Ina fata an gane. Ce ina ma yau ina da daloli, an gane, biliyoyin kuɗi malam, a ce kawai malam kai ta sadaka da su, ta bayarwa fi sabilillahi malam, da addinin Allah ya ɗaukaka malam. Daga yadda addinin Allah yake cin wahala a duniya yanzu. Ya ce ku yi buri, ku yi buri. Faƙalu ma na dari ya amiral muminina, ya amiral muminina, ba mu san wani buri za mu yi ba, mun gaba. Faƙala Umar, sai Umar ya ce ni kuma atamanna, zan yi burin, lau annaha mamalu'atur rijala. Kaji malam burin sa shi ma, ya ce ina ma, an gane, buri na Allah ya cika gidan nan da mazaje sadaukai, misala Abi Ubaida, ta irin sa Abi Ubaida bin al-Jarrah malam, sai na Umar yana ji da shi, wa Mu'az bin Jabal, irin su Mu'az bin Jabal, wa Salimi, shine mahallin karatun, a ce ɗakin nan ya cika da irin su Salimu maula Abi Huzaifata, bararren bawan Abi Huzaifa, wa Huzaifata bin al-Yamani, ɗakin nan a ce ya cika da irin su Huzaifata al-Yamani. Malam kaji buri mai kyau, an gane ko, wanda ya linka nasu ba. Waɗannan mazajen Malam, in aka ce da su sai na Umaru, malam ya gwada su dan ya ba su shugabanci. Irinsu ake buƙata su zama shugabanni malam, mutanen arziki malam. Sai ya burin ina ma a ce ni ɗakin nan, saboda shugabanci ba zai yi ban ba irin waɗannan mutanen, mutane nagari. An gane ko? Yanzu sai za a ga shugaba yana ta ƙoƙarin ya aikin alheri, ba zai yi ba, saboda ba sa so a yi. Su mutanen garin gaba ɗaya ba aikin alheri suka so a ringa yi ba, su sun fi son ita ha'inci kawai. Balantana yanzu in ka ce za ka sake dan tsaye aiki nagarin ma za ka yi, a bore za su yi ma, ba za ka ƙara ce ba ya gara mai zuwa. Allah Allah ba za ka ƙara ci ba, zubar da kai za su yi. Saka kawai addinin Allah ka sa a gaba, wallahi zubar da kai za su yi. To shine ya burin ina ma in samu irin waɗannan mazajen bayan Allah na gari wanda sun dafa mara malam a shugabanci. Yanzu ina falalar Salimin ya shiga ciki ko bai shiga ba? Ce sai na Umar ya rinka burin irinsu a duniya, a ce irinsu, a ce su cika wannan ɗakin ne su na buri, ba kuɗi ba. Qala adh-Dhahabi ala shart al-Bukhari wa Muslim, wannan hadisin hasanun ne. Qala Ibn Majah: حدثنا العباس بن عثمان الدمشقي، حدثنا الوليد بن مسلم، حدثنا حنظلة بن أبي سفيان أنه سمع عبد الرحمن بن ثابت الجمحي يحدث، yana ba da labari ana Aisha daga sayyida Aisha zaujin Nabi, ta ba da labarin nan. Yanzu ya kaji zuciyar dan Shi'a ta buga, ce zaujin Nabi, matar Annabi, duniya da lahira Annabi ya ce matarsa ce. Malam, ya za ka yi dai ka mutu, kai kuma kana wuta. Allah, in baka tuba ba wuta za ka shiga, in baka yi wasa ba ka dawoma a ciki. Ka ce baka yi da Qur'ani, wanda bai da Qur'ani ba ya dawoma zai wuta, ai kafiri ne malam. Qur'ani harafi ɗaya kace baka yi da shi ba, kafiri ne. To kar ka ɗauka sun yi da Qur'ani ba. To wanda ya zagi sai na Abubakar da sai na Umar ai bai da Qur'ani ba, su suka nan dogo Qur'ani. Wanda ya zagi sahabbai kuma za ka su Humaini ne mutanen kirki a wajensa, su Khumaini kaji ba iri irinsu ne, su ne suka ba da suka yadda da shi. Wallahi bai da sai na Abubakar da sai na Umar ba. To kuma ka'ida Imamu Zahabi cewa duk wanda bai zagi waɗannan bayan Allah ya kafirta, don su ne hamalatul Qur'ani wa su ne kuma hamalatu ahadith Rasulullah. Hadisan nan yanzu wa kake jin ana faɗe? An Umar ko an Abi Bakarin ko an Usmana ko an Aliyin, ga sunan su ake ta faɗe. He ka zazzage su, ka tsitsine musu, zaka dare maganar su. Wani ba ku gane shi ba har yanzu, wallahi wallahi har yanzu ba gane ba, ka ringa cewa yan uwanka ne. Allah ya tsare. Ta ce ƙalar, ta ce a faɗa ta ala da Rasulillahi lailatan ba da isha'i. Wata rana na ɗan yi jinkiri, ban shigo ɗaki ba, na bar annaba ɗaki, na ɗan yi jinkiri a wani dare bayan an gama sallar isha'i. Sun maji ta daga baya sai na zo. Faƙala, sai annabi ya ce: aina kunta, ina kika zauna ne, ina kika tsaya? Qultu, na ce kuntu, ga falalar, kuntu a samau qira'ata rajulin, qira'a wani mutum nake ji, min ashabika, daga sahabbanka, ba ta san waye ba. Lam asma misla qira'atihi wa sautihi min ahadin, tunda nake ban taba jin irin qira'arsa ba, ban taba jin irin sautinsa daga bakin wani mutum ba. La ilaha illallah, wannan bawan Allah ya iya karatu kenan. Malam, kun ji fa Salimu ɗin nan, la ila, duk wani mai karatun Qur'ani a yanzu ka hararo shi. Ai muna da makaranta Qur'ani wanda suka iya ko ka ji murya mai daɗi, ga tajwidi, ga qira'a malam. Muna da su ko akwai su, ba su kai shi ba. Allah Allah ba su kai Salimu ba. Wallahi malam, ita zaka hararo yanzu dan daɗin Qur'ani da murya. Annabi ya ce yana ƙawata Qur'ani, yana sa Qur'ani daɗi. Murya ka duk iya Qur'anin kan murya ka bata da daɗi, sai ga duk mutane yayi sanyi, sai ga jama'a ba a so a ji. Wallahi dabbaci za ga yi, ko ba haka ba ne? A kiyamul lailin ma wallahi amma ka samu mai gardi mai daɗi, balantana kuma a ce ka san ma'anonin Alqur'ani, wayyo wallahi gardi za ka ringa ji. Allah ba za ka yi bacci ba. Kai, Allah ka hore mana Qur'ani, Allah ka lamunce mana. Ta ce ban taba jin mai sauti irinsa ba da kira'a irin tasa ba. Ƙala, ta ce faƙa ba ya annabi ya miƙe take a nan, wa qumtu ma ni ma na bi shi, hatta stama'a lahu. Ga da mun na gama, ga ɗakin fa annabi, ga ɗakin Aisha, ga gidan Aisha fa, ga masallacin Annabi. Kamar fa farfajiyar nan ce, farfajiyar nan fa ga hinan ɗakin matayan annabi a jere. Nan kuma kana fitowa daga ɗakin Aisha zaka faɗa masallacin Annabi. Yanzu dai inda annabi yake kwance, in ka taɓa zuwa Madina, ɗakin Aisha ne. To kuma ga Raula nan, yanzu Raula ta tike da ɗakin Aisha, an gane ko? Yanzu in ka je Raula, an gane, cikin Raula masallacin Annabi ne, kuma a jikin garin ɗakin Aisha ta tike. Wai dan ka ƙara ganewa ba nisa.
An gane? Sai annabi ya taso shi ma ya matso, sai ya ji karatun nan, hatta stama lahu, shi ma ya saurara. Sun maltafata ilayya, sai wayoyo ya zuwa gare ni, faƙala ya ce haza Salimun, baki san wannan ba? Salimu ne maula Abi Huzaifata. Jama'a kun ji ba? Salimu ne, dan ita bata san shi ba. Salimu ne maula Abi Huzaifata. Alhamdulillah, annabi ya ce na gode wa Allah, Allah zai ja'ala fi ummati misla hadha, da Allah ya sanya a cikin al'umma ta irin wannan bawan Allah mai karanta Qur'ani, mai daɗin ƙira'a. Malam, kai irin waɗannan mutane, na gode Allah da ya sanya irin waɗannan mutane a cikin al'ummata. To malam, kaga yanzu ma muna da su da yawa. Na san akwai wanda annabi yanzu zai alfahari da su wallahi, don ko a harami in aka sa su za su yi, wallahi ba su ba da mu ba. Allah mun gode ma. Na taɓa jin wani ya ce kai duk duniya ba inda ya fi Kano makaranta Qur'ani, mahaddata Qur'ani. Da aka ana analysis ce aka duk duniya ba inda ya fi Najeriya, a Najeriya kuma ba inda ya fi Kano. Malam hawa ne yake cewa shine sababin albarkar da muke samu. Alhamdulillah, mun gode Allah, Allah Allah muna da makaranta Qur'ani masana, an gane ko, ƙanana yara da manya malam, da dattijai da matsakaita. Allah ya mana lamanar su. Allah mun gode ma da yawa. Allah mun gode ma da yawa. Allah mun gode ma da yawa. Yanzu kamar bawan Allah nan da ya mutu a Maka, masallacin nan na Maka, Malam Abdulrahman, Allah ya ji kansa, Allah ya ji kansa. Da azumi ina zuwa masallacinsa, nan nake kiyamul laili. Wallahi ko a harami aka sake ba za mu kunyata ba. Allah na ji karatunsa, shekara guda yake mana karatun Alkurani bai taɓa ta ba, ban taɓa jin an ci gyaransa ba. Allah shi kare kuma yake jan sallar, sai da zai rasu ne ya dinga nuna ishara ga wanda za su yi, ga wanda za su yi. Shekarar da zai rasu ma bai ja ba, in ya ja isha'i kawai sai ya naɗa wani, sai ya naɗa ɗaya daga cikin ɗalibansa. Ashe mutuwa zai daga wannan ko ba mu ƙara jinsa ba. Amma wallahi malam, na rantse ma, ni dai ba na gode Allah, a kai shi harami ba za mu kunyata ba. In aka ji kira su za ka yi balarabe ne. Allah ba za mu kunyata ba, saboda wallahi harafi ɗaya ba za ka je kuskuren sa ba. Haka za ka ji ana zuba kira a malam. Kai, Allah ya ji kan malamin nan, Allah ya ba mu albarkacin Qur'ani. Wannan malam falala ba ta isa ba ta Salimu. Annabi ya alfahari da kai, ya gode wa Allah, ya ce na gode wa Allah da a cikin al'umma ta akwai irin wannan bawan Allah. Annabi ya koya musu Qur'ani har sun ya kuma suka ci gaba da koyarwa irin wannan din. Gashi har yanzu ana ji ana yin qira'o'in su, ana karatun su. An gane, saboda shi Qur'ani sai an koyar a afawahur rijali, sai an koyar a bakin mazaje. Malam, ba yi wa alqur'ani taka hayi, sai ka je an laganta ma, an koya ma. Da Allah ana ganewa ƙira'an nan, sautin nan, komai haddato shi akai. Har yanzu da kake ji suna yi, haddato shi akai tun daga zamanin annabi. Wannan bawan Allah ya caɓa. Fadala Amr bin al-Jamuhi, falala sahabin annabi Amr dan Jamuhi, kima mutumin Madina ne. Gashi ne Ibn Zaidin bin Haramin bin Ka'ab bin Ganmin Gunmin bin Salamat al-Ansari as-Sulami min sadatil ansari, yana daga cikin manya-manyan shugabannin mutanen Madina. Malam, ga falalarsa. Qala al-Imam Ahmad: حدثنا أبو عبد الرحمن المقري حدثنا هيوة قال حدثنا أبو صخر حميد بن زياد أن يحيى بن النرضي حدثه أن أبي قتادة عن أبي قتادة أنه حضر ذلك. يا هل مكرنتر قال يتي أتى عمرو بن الجموح، أقبان ساكي شيني معناه أتى. Yace Amr bin al-Jamuhi ne ya je ila Rasulullahi, wajen annabi. Fa qala, ya ce ya Rasulullah, ya annabin Allah, a ra'aita, ina tambaya, in qataltu, idan na fita yaki, na je na yaki fi sabilillahi, a tafarkin Allah, hatta uqtala, haɗa kashe ni, amshi bi rijili, wannan kafar tawa, gurgu ne, ya ce zan taka, zan yi tafiya da ita sahihatan, lafiyayya garau, fil janna, gidan aljanna. Ya tsammani a can haka za ta tashi da shargal, ina cargal, wayo Allah sarki. Bai san can za a dawo da kai ba ne, a kera ka dawo sabo san kace can saurayi dogo kamar annabi Adamu. Ga mana duk tsakurewa muke, photocopy ne, ana ta bugawa, ana ta bugawa, ana janyewa, ana ta bugawa. Ka san falawaya? Ka ga falawaya ko? To annabi Adamu ya fi falawaya tsayi, dan falawaya za ta yi kamu 60 wata, wata ba za ta yi kamu 60 ba wata falawayar. Annabi Adamu tsayinsa tsayin falawaya, kamu 60 tsayinsa. Yayi kenan ana halitta ana ƙara ragewa, ana halitta ana ƙara ragewa, ana ƙara ragewa, har yanzu kake ganin mu yan gujul gujul ɗin nan. To ba ka zama shiga aljanna ba. Kowa sai an canja shi ya dawo kamar Tsawon Annabi Adamu. To ai zaka fi more aljannar. To aljannar da take da ƙofa, ƙofa ta linka faɗin masallacin nan, tsayin ta tsayin kamar sama da falwaya. Kai in ka zo ka shige, malam, me zaka mora? Dan zuru za a ganka ko malam da gidan gadon aljanna, malam, mai ƙato, in aka ɗora ka, me zaka mora? Baka ji a yan wuta ba ma, don wuta ta more, haƙorin ɗan wuta kamar dutsen Uhudu ne, ko baka ji ba? Dutsen Uhudu haƙora, kaga kai kaga kansa. In ba haka ba, kai ɗin nan yanzu da kake nufin ka yi duk abin da kaga dama, an jefa ka wuta, nan da nan ta shanya, an gama. Mai da shi zai kawo wallahi, ta dokuwa ya ta ƙonuwa. Kamar yadda haka za a mai da mu santala santalan mutane, malam, dogaye, inda za ka ji daɗin aljannan, malam. Ina yake zaton shi wai kamar ba zai tashi da aljanna da kafan nan lafiyayya ba. Ya Rasulullahi, kafan nan ta zan tashi da ita lafiyayya a gidan aljanna? Wa kana rijlu huwa raja, kafar ta su gurguwa ce. Fa qala Rasulullah, sai annabi ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Da za a yaƙin Uhudun ma hana shi akai. Ai ba gurgu, ai laysa alal a'ma wala alal a'raji ko wala alal a'ma mai harajin ko. Ai ba laifi dan su ba su fita yaki ba. Gurgu bai ba lalle ba ne je yaki, amma kafewa sai ya je. Ce wallahi sai na je ya Rasulullah. Mu mutum ne mai daraja, malam. An gani ayansa ne suka yi dabara ya musulunta, da kyar ya musulunta, malam, saboda gunki yake bautawa shi, ga ba gumaka suke bautawa ba. Amma da su tun sun daɗe da musulunta, suka yi musulunta, ya suka yi dabara, suka ɗau gunkin nasu suka yi juji, ka zuba ma ainihin kashi. Ya zo ya nemi gunkinsa ya rasa, yana yawo, ina aka gan shi? Sai ya gan shi a juji. Ce kai, ya ɗauko shi ya zo ya man wanka. A garganin sai hankalinka zai ringa dawowa. Ya man wanka, ya zo ya ajiye shi. Gobe sai suka ƙara ɗauka, suka je suka zuba man kashin nan. Ya zo ya ɗauka mai wanka, ya ce kai ba za ka kare kanka ba wai? Kai me yasa ba ka kare kanka? A'a, kaga daga nan ya fara hankali fara zuwa mara ya cancanta ka rinka bautawa wanda ba zai iya kare kansa ba. A na uku ya ce a gaskiya ba zan ƙara wannan wahalar ba. Idan ka kasa kare kanka, ni ya za ka kare ni? Wallahi malam, sai ya zo ya sami yaran ya ce kai ku kai ni ma musulunta. Da hankali sai sa duk mai bautar wani Allah mahaukaci ne. Wallahi malam, mahaukaci ne. Sai sa duk duniya ina ganin ba wanda ya fi mutanen Indiya hauka, kafiransu nake nufi. Allah kuma wallahi mutane ne masu kaifin ƙwaƙwalwa musulmansu. Dan a yanzu haka kambun ilimin hadisi yana Indiya. Allah, ba fa a Madina ba, ba kamata a ce a Madina ba. Allah, mahaddata hadisin annabi, masana hadisin annabi suna Indiya. Kai malam, yadda bai bayi mu kenan wanda ba Larabawa ba suka yi addinin musulunci hidima, wallahi Larabawa ba su yi ba. Alƙawarin Allah ne. A yanzu haka kambun yana Madina, Allah yana kai Indiya. Suna da kaifin ƙwaƙwalwa, an gane ko? Amma kafirinsu kuma jahilai ne, daƙiƙai ne, tunda ɓeraye suna bautawa. Sai ka bauta ɓera, ɓera, birrai, birrai, biri. Kai menene ba sa bauta? Ƙaton wai masallaci aka kawai na ɓeraye ne, sun linka dinka ɗin nan girma, wallahi na gani. Sai a je a kai musu abinci, kuma wasu za su kai musu abinci. To a shi ɓeran da kake sa ran ya baka abinci? Malam, Allah ba shi muke sa ran ya ba mu abinci ba, shi yake ba mu, shi ya halice mu, duk arziki mai na ƙarƙashin sa. Aka bauta wa mutum kuma ka je ka bashi abinci, akwai jahilcin da ya fi wannan? A je a sa ajiye ma abinci. Tashar ake ce mata Alwisal, yanzu sun soke ta. Tasha ce mai kawo addinai na kafirai a duniya, sannan ta bi ta ragargaji wannan addinin. Tasha ce ta tauhidi, amma wallahi kafirin duniya ya daga soke ta. Da ba mu da ƙarfi a duniya, malam, musulunci. Wallahi America ta ga ana ƙure kafirci, ana kawo addinai na kafirai, an gane, a jawo irin su ma a zo da su, kaga an ƙure su, an musu wazi, a kawo irin addinin ai kace kace da shi, malam, a rubuta shi, ya suka soke ta. Da kullum na je na buɗo ta don ga me ake ciki. Allah, za ga addinai kala kala, malam. Wallahi nan na ga suka hawo go su ce irin waɗannan mutumin shine akwai kazanta sama da wannan, akwai jahilci sama da wannan. Birrai, malam, awakai, ba abin da ba sa bautawa. Ya gwanda saniya wataƙila ka hauta ko ba haka ba ta yi ma amfani. Misali nake ma, ba wai cewa ne kwanda bautar ta ba, a ai Da wanda yake bauta ruwa, akwai masu bauta ruwa a garin, suna zuwa su sha ruwan, su yi wanka, da Allah ba su amfana ba fiye da wanda zai bauta abin da ba zai amfana ba. Ka fahimci abin da nake nufi? Ka ji ba a samu wai gaji inda biyar suna addini ɗaya, sai ka samu uban daban, uwar daban, ɗan daban, sirikin daban. Ka ji ba wai, ka ji ba a samu. Jahilai ne na ƙarshe malam. Na'am, faqala Rasulullahi na'am. Sai annabi ya ce ƙwarai ma kuwa, wannan kafar taka gangariya zaka taka ta gidan aljanna. Malam, faqataluhu kuwa yawma Uhud, sai kafirai suka yi shi a yaƙin Uhud. Huwa da shi, wa bani akhihi, da dan dan uwansa, wa maulan lahum, da wani bararren bawansa, su uku da aka kashe sa yaƙin Uhud. Fa marra alaihi Rasulullah, sai annabi ya shige da shi an kashe shi a kwance. Fa qala, sai annabi ya ce ka anni anzuru ilaika, ga fa falalar. Sai ya ce yanzu nan kamar ina kallon ka, yadda nake kallon ka ɗin nan, kamar ina kallon ka, tamshi birijilika, kana tafiya da kafarka, hazihi, wannan kafar taka, sahihatan, lafiyayya garau, fil jannatin, a gidan aljanna. Allah ya yarda da kai malam, Allah ya karɓa. An gane ko? Fa amara Rasulullahi bihima, sai annabi ya umarni da su, da shi da dan dan uwan nasa, wa bi maulahuma, da wannan bararren bawan nasu, wa ju'ilu fi qabrin wahidin, aka sasa kabari ƙwaya ɗaya. Dama aka ringa yi uku uku, huɗu huɗu, ba zai yi wa kabari ɗaya ɗaya ko a sasa wajen mutum 70 ne suka mutu. Gashi sun daku, an sha wahala, wani ma jini na ɗaukarsa. To ya za ku ce kowa sai an makabari? Ga ƙasar Madina mai tsananin kauri don dutse ce. Kaga kowane ana sa ya man lahadu a soka shi, za a sha wahala. Sai aka yi shawarar in an yi ɗaya a zuba mutum uku a ciki, a zuba mutum uku, mutum huɗu, haka aka ringa yi, aka bubbunne su. To shi ma su ukun nan aka haɗa sa kabari guda ɗaya. Me falalarsa? Burin da ya Allah ya cika mar, ɗan aljanna ne. An gane, zai tayi da kafa lafiyayya har yau har gobe. Duk mutumin da ya ba Allah, duk wani rauni, duk wani ainihin muni da duk wata tawaya da Allah ya yi wa mutum a ranar aljanna, a gidan aljanna Allah zai dawo mata ita. An yanke makafa ya mutu, ina fata an gane, tun tana nan ta riɓe. In ya je gidan aljanna za a damar da garau, kamar yadda na gaya ma, santalelan mutum kyakkyawa zai dawo kamar Annabi Adamu. An gane ko? Kamu 60 60 tsawo. Na fadala Amr bin Uqaisha, falala Amr dan Uqaish, shi ma bari mu ji. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce haddathana Musa bin Isma'ila, haddathana Hammadun, akhbarana Muhammad bin Amr, ana Abi Salamata, ana Abi Hurairata, daga Abi Huraira, anna Amr bin Uqaisha, kaga Amr dan Uqaisha, kana lahu riban fil jahiliyya, yana da riba a jahiliya. Ka san a jahiliya suna wannan cinikin, ciniki ne na jahilai dama, ciniki ne na kafirai. Kafiri baya son wahala, an gane ko? A kasuwanci baya son wahala, ya fi son ci zaune ci banza. Sai sa yanzu ba wanda suke cin riba irin Yahudawa. Duk duniya ba wanda ya fi Yahudawa riba. An gane, riban nan ta kasu gida biyu ko gida uku. Zuwa wata mai zuwa na 100,000 ya dama da 110,000, 120,000 shine riba malam. An gane ko? Ribal mai ribal fadli kenan ko ribal qardi. An gane? Banda wannan akwai ribal nasiya, akwai ribal jinsi guda a sharara Allah. Duk abin da yake jinsi ɗaya ne, to idan za ku yi musanyensa ba a ƙara ko da tafi. Zinari da zinari, azurfa da azurfa, alkama da alkama, gishiri da gishiri. Haka kaga shinkafan nan, yar rabe, yar gwamnati da yar kura, duk matsayin ta buhu ta gerawa, ka markaɗe ta ka zuba ta a buhu. Na fatan ka gane ko? Da kuma waccan da masu markaɗe sun zuba a buhun ba, sai kuke so ku yi musanye, sai ka ce wannan ya baka kwano ɗaya da rabi, yar me, yar kura kenan, da kuma ka bashi kwano ɗaya wuta balbal. Ko tafi kai haka kaɗan ya fito, sai ka yafa mar bayan an ba da kwano ɗaya, kwano ɗaya. Kilo ne, an sa a kilo, an sa a kilo, sai ka ɗan yafo, sai ka yafa mar riba wuta balbal. Kuma ta fi kai zina da babu kaso 63. Ya ka san dai zina da mahaifiya ko illarsa ko zunubinsa ya fi kowace irin zina girma. Haka da ya, haka da ƙanwa, haka da ya.
Girman zunubin a ce mutum ya zina da uwarsa, to ta fi so 63 zunubin riba ko a bankuna. Wai ta ji hankalin ka gaje saboda sun sa riba yar dubu sai so suke Allah ya tsine ma albarka, ya kwashe ma albarka. Ai abin da sharrin Yahudawa kenan. An gane, sai ya ce zo a baka riba. An gane, kai ka kuma ka ce a ai ni saboda can 100,000 a ƙara min akan 100,000, nan aka ce 1,000 a ƙara ma. Haka ya ce a bari mu je mu karɓa saboda ai nan dama wancan taimun nan duk sai ka tsaya ce sai ka kasa biyan ta wallahi. To mutumin da Allah ya tsine mara ya kwashe ma albarka, mutumin da Allah ya ce zo mu fafata, zo mu yaƙi da kai saboda girman zunubin, shine za ka yi tunanin wannan? Billahi lazi kuke yi riban kuna son zaman lafiya. Shine abin da ya lalata kasuwancinmu, shine abin da ya jawo mana tsadar rayuwar nan, shine abin da ya jawo mana masifu da bala'in nan. Allah da gaske nake gaya muku. Kowa talaucin talaka, kai an biyo mai kosai ma an bata riba. Mai tallan kosai kana nan ta daina kosan, an tsiyata ta, ta mutu da hawan jini. Cuta ce malam. An gane, mai tallan kosai na gaya ma sai a bi su gida gida a ba su bashi na banki, ki je ki buɗe akawun a baki bashi na banki, a ƙara miki ruwa 5,000 kawai za a ƙara, 500 za a yasa duk albarka Allah ya kwashe ta. Suna ku kiyaye riba malam, Allah ya tsare mu. Wannan ribar fadl akwai turban nasi'a kuma. Wace ce ribar nasi'a? Wannan abin da aka ce kwano ɗaya ne na shinkafa, wannan ma kwano ɗaya na shinkafa, to bai halatta ba ka karɓi kwanonsa na shinkafa da ya kawo ma za ku yi musanye, ka karɓa ka shiga gida ka auno maka kawo, haramun ne. An samu ribar nasi'a ita ma da ribar fadl da hukuncin sa. Sai ya je ya ɗauko kwano ɗayansa a leda, kai ma ka zo da kwano ɗayanka a leda, sai ku yi haka. Karɓa ya karɓa, amma an ka karɓi nasa ce da ita ce wacce za a baka bashi a ƙara ma ruwa. Haka kala uku kenan: ribal fadali, ribal nasi'ati, ribal qardi. Ribal qardi ita ce wacce yanzu zaka ji an ce akwai wasu ainihin wato bankuna suna nan suna ta tallan su, ba i ma'aikata, sai sa suke fama da talauci ma'aikata su ma. Ku kiyaye da kyau ya ku ma'aikata. Allah, ma'aikata suna fama da talauci su ma waɗansu daga ciki. Saboda me? Saboda irin wannan ribar da suke zuwa su karɓa a banki. Ina ba ta ‘yan mintuna ne, awa ka uniform, ka sai wa yaranka kayan makaranta, ka je ka biya kuɗin makaranta da menene da menene. Tun daga sannan Allah ya kwashe ma albarka a rayuwa har abada. Bai wasa ba zai ainihin albarka ba. Sai ya koma yana ta kuka yana ta tubar wa Allah. 100,000 kai ko da 100,000 da kwandala ɗaya ne rak, ba ta kankanta ba ta yawa. Ka kiyaye dan kar ka ce a ya wannan ce aka yi kwandala za a ƙara mun. Akwai wanda ya zo ya ce zai ƙarasa gidansa, ga matarsa tana ciki za ta haihu, malam yana son zai je ciwo bashin nan na ruwa, saboda yadda zai ƙarasa gininsa da yadda za a yi harka haihuwa da menene. Na ce kar ka je, in ko ka je gidan sai ka sayar, matar ka ma ka sayar, billahi lazi dan ka biya su har matar da ka yi dogara da Allah, duk Allah zai ma. Sai gashi yana fama, ma'aikaci ne ma. Ya zo min ta a hankalin za ta she. Na ce ka je ka ciwo bashin nan? Ya ce ƙwarai. Na ce to me zan ce ma, ka tafi kawai, ni ma ka jaza mun bala'i. Ai na ce kana lahu riban fil jahiliya. Ai wai dan in gaya ma ma'anar riba a jahiliya, tunda zamanin kafirci ne suna ta tayi, suna yi kasuwanci ne mai daɗi malam, saboda ba wahala. Fakariha an yuslima, sai ya ji tsoron kada ya musulunta, hatta ya akhudhahu, ya karɓi ribarsa tukun sai ya musulunta. Saboda in ya musulunta mawdu'un, ba haka annabi ya ce ba? A ran da annabi ya je hajjatul wada'i sai da ya ce duk ribar jahiliya.
A musulunci ba riba. To kuma da aka zo hajjatul wada'i, sai da annabi ya zo duk wani wanda ya san yana da riba ya yafe ba, babu ita kawai. Ya ce ribar da zan fara zubarwa ta amina Abbas. Abbas yana da kuɗi kuma dai ka na gaya ma abu ne na al'adar mutane, kowa yana yi. Amman annabi Abbas shi ma ya yi ribar, ya ce na zubar da ita. Idan aka ce an zubar da ta babana kuwa, waye ba zai zubar da tasa ba? Tunda babana na ce kada ya ba haƙƙin wannan ribar, kowa ma ya rubar, sai ya zubar. Sai burin ya je ya karɓe kayansa. Fa ja'a yawma Uhudin, sai ya zo ranar yaƙin Uhudu. Fa qala, ya ce aina banu ammi, ina ƴaƴan Uhudu? Kala ya ce aina fulanin, ina wane? Duk wanda yake bin bashin ne na wannan riba din. Qalu, aka ce ma bi Uhudin, suna Uhudu. Kala aina fulanin, ina wane? Qalu bi Uhudin, duk suna Uhudu. Allah ya taimakar fala bisa kwali kenan ya dora ya dace. Ya ce ai na imani ne malam, ka ta kuwa dan da ya ce bai imani ba make za su wallahi. Ya ce inni qad amantu, na imani yayi. Fa qatala, haka ya shigo aka yaki da shi hatta jura, sai da aka yi miki karmar rauni. Fa humila, aka ɗaukar ila ahlihi, zuwa iyalinsa, jarihan, amma fata fata. Fajahu Sa'd bin Mu'adh, sai Sa'd dan Mu'adh ya je masa. Fa qala li ukhtihi, ya faɗa ga yar uwarsa, sali, ki tambaye shi, hamiyatan liqaumika, ya fita ne wannan yaƙin dan hamiya, shine solidarity, an gane, dan kurin ƙaunar danginsa, saboda ya zo ya ce aina banu ammi, aka ce duk sun tafi yaƙin Huɗu, ƴaƴan amminsa, ƴaƴan yan uwansa, an gane, saboda wannan kishin yan uwansa sun dafa wa annabi, kishin haka ya je yaƙin nan. Au gadaban lahum, ko kuma dan fushi gare su, an gane, tunda an taba su bari shi ma ya kare su, ya yi fushi don su. Ka san a jahiliya ana wannan. Au gadaban lillahi wa li rasulihi, ko ya je yaƙin nan ne dan fushi dan Allah, fushi yayi dan Allah, fushi yayi dan rasulillah, ya shiga ne dan kare Allah, dan kare addinin Allah. Fa qala, sai ya ce bal ghadaban lillah. Malam ya dace, shine falalar. Yace na yi ne dan fushi ga Allah wa li rasulihi, ga manzon Allah. Fa mata, sai ya mutu. Fa dakhala aljannata, ya shiga aljanna. Wa ma salla lillahi salatan, bai taba sallah ba. Aikin alheri ƙwaya ɗaya bai taɓa yin banda wannan aikin alherin. Yaƙi aikin alheri ne kuwa, yaƙi aikin alheri ne na ƙarshe, bai taɓa sallah ba, amma ina aljanna. Ka ji falalar ta samala. Fadala Abi Dujanata, falalar Abu Dujana. Mu ƙara ta yi matsaya nan ko? Na ga wancan yana da yawa, fadail Usamata, sai mu tashi baya sati mai zuwa Allah ya rubuta mana. Falalar Abi Dujana. Qala al-imam Muslimun, Imam Muslim ya ce haddathana Abubakar bin Abi Shaybata, haddathana Affanu, haddathana Hammad bin Salamata, haddathana Sabitu an Anas, daga Anas, anna Rasulullahi, Anas ya ce annabi akhadha sayfan, ya riƙi takobi, yawma Uhudin, ranar yaƙin Uhudu. Faqala, sai annabi ya ce man ya akhudhu minni hadha, wa zai karɓi takobin nan ya je ya yaki da ita? A ce annabi ya baka takobi, ya ban alfahari ne ko? Fa basa duwa aydiyahum, sai kowa ya miƙo hannu. Kullu insanin minhum, ba mutumin da mai miƙo hannu ba, kowa ya miƙo hannu. Ya ƙulu, yana cewa ana, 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 ni ne, ni ne, ni ne, ni za a bawa, ni za a bawa. Ƙala, sai annabi ya ce fa man ya khudhuhu bi haqqihi, wa zai riƙe ta da haƙƙinta? To ai malam, addinin Allah yana da wahala, soyayyar annabi tana da wahala, ba baki take ba, a aikata take. Yanzu ka ce ina masoya annabi, ga muna, ga muna, ga muna, ga muna. Da Allah ba daga hannu zai ba, wallahi duk sai mun daga hannu. An gane da kyau ko? Amma da an ce ga takobi nan yaƙi za a ɗan tabbata ya kafirai, ina ran da duk guduwa za a yi, wallahi tsari za ka gani. Allah da gaske nake ma, Allah da gaske nake ma. Aiki yana da wahala dan ƙaunar annabi, amma san annabi a baki ne da sauƙi. Yanzu za ka dan daga hannu, amma da an ce a to ai yanzu so muke kowa da Allah ya ɗauko ɗan dubu goma goma haka ya bayar dan Allah. Ba soyayya ba ai dan Allah, gane ko? Kowa ya bayar. Ba ka ce kai masoyin annabi ba ne? Na rantsa Allah da wahala samu wanda zai ba 500 in 1000 ɗaya. Wallahi kuɗin ne babu, a yi haƙuri.
A yi haƙuri ko suna da shi ɗin kuma. Kaga aiki yana da wahala jama'a. Wa zai riƙe ta da haƙƙinta? Riƙe ta da haƙƙinta shine kai yaƙi da gaske. To ga Garba ba. Kala ya ce fa hajamal qawmu, kowa ya ja baya. Fa hajamal qawmu, kowa ya ja baya. Ana ga muku aiki ne da gaske ba bi haqqihi. Fa qala Simaku bin Kharashata, Abu Dujanata kenan, shine Simaku bin Kharashata ɗin. Ka gane? Sai ya ce ana akhudhu bi haqqihi. Ya annabin Allah, zan riƙe ta da haƙƙinta. Ya zo ya ce ya Rasulullahi, me haƙƙinta? Annabi ya ce ka da kikan kafire ba gudu. Mafi yawa a yaƙin Uhud ai sabon annabi sun gudu. Aka ce a take ne ya ɗauko ɗan wani kyallen saja ya ɗaura a kansa ya shiga malam. Ya rinka dukan kafirai har sai da ya mutu. Abu Dujana. Fa akhadahu, ya karɓi takobin nan kuwa, fa falaka bihi hamal mushrikina. Haka ya rinka ainihin wato su me sare, ya rinka sare kan mushrikai, hama kai ga fafal fafal fafal, haka ya rinka sare kan kafirai. Ba shayi ba tsoro malam, shine haƙƙin, shine haƙƙin nata malam, shine falalar tasa. Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. Ina gana nan za mu iya tsayawa. Wa alaikum assalam.
Ina tambaya, akwai wani dashi da ake yi, aka ba mutum kamar 30,000, to ba a ba shi karan dashi, amma kuma idan aka yi asara, asara za ta iya shafar mai dashi wanda yake zubawa.
Ban fa gane ba, ban fa gane ba malam, ka yi bayani.
Idan misali ka ba shi dubu, an ba mai dashi ajiyar 30,000, to mutum wanda ya ba shi 30,000 ba zai karɓi, ba zai ba shi kuɗin ladan ajiya ba.
Amma zai juya.
Juyawa yake, amma
Haka ke nufi.
Ta iya shafan wannan kuɗin da ka ba da ajiya.
Ya halatta yi, inda da wannan yarjejeniyar kuka yi, ya halatta. Ai dama mu abin da ba a yarda da shi ba, ka ce kai za a ɗau kuɗinka a juya maka amma ba asara, to yahudanci ne. Yahudawa ba sa yarda da asara, a nan riba take. Duk mutumin da za ku zo ce zo mu harka da kai ta kasuwanci, amma ban yadda zan ba kuɗi a je a juya, amma ban yadda da asara ba, yahudanci ne. Amma ka yadda za a riƙa kawo ma riba, shi ma ya ringa ɗaukar wahalar ribarsa, ko in an zo a ringa rabawa. Ina ba na gane, idan uwar kuɗi an tabbatar ba da ganganci ba ne, ai da sharaɗi mu ma ba da ganganci kuɗin nan ya lalace ba, an gane, ai an ce ba akwai asara, an gane, ba za a ce sai ya biya ba. In go da ganganci ne sai a ce sai ya biya. Wannan na ganin ba matsala ba ne, kuma dan ba ba shi karan da shi ba, tunda ya juya kuɗin, ya kaga ba matsala. Wannan juyawar da ya shi ne ɗan wahalhalinsa, shi kuma da yake yi sai ya dawo ma da uwar kuɗin ka ranar da aka ce kai wannan yardar malam ya halatta. Jama'a, kafin mu tashi, akwai abokin karatunmu, abokan karatunmu, maƙotan masallacin nan, wanda masallacin nan yake jikin wannan gidan, wanda za ga can yake yawan zama, a gan shi da dangajejin gemu haka, cikakken mutum na tsatse malam, an gane, sai kasa zo duk da sunan muke karatu. Kun ji mahaifinsu ya rasu. Ashe wancan satin da aka ce addu'a ma wai babansu aka ce wa addu'a da ni ba su gaya mun ba. To yanzu kun ji ya rasu, da aka yi musu a sa su a cikin addu'a. A can kuma garinsu ya rasu, ba a nan ba ne, amma suna zaman makoki. Yanzu idan mun yi sallah jama'a, ya cancanta, wajibi ne ma ba cancanta ba, za mu leƙa nan mai musu ta'aziyya, an gane, a nan farfajiyar gidansu nake ji suke yin zama, an gane da kyau ko? Eh, a yi musu addu'a, a yi mu addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya tausaya mara. Abokin karatunmu ne, duk da su muke karatu nan, sannan gashi makota ne na musulunci, makota ne na masallaci. Allah ya gafarta masa, Allah ka yafe masa, Allah ya ba su haƙuri da juriyar su kuma rashin nasa, Allah ya ba su ainihin haƙuri da juriya da ladan rashin. Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta masa. Allah ka gafarta wa iyayenmu baki ɗaya, ka gafarta malamanmu, Allah ka gafarta mana, Allah ka ba mu ikon cika da imani. Idan mun gama sallah jama'a, za mu je a yi musu gaisuwa. Allah ka gafarta masa, Allah ka yafe mana. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.